Gajeriyar rashin lafiya kafin rasuwarsa. Matashi Abdullatif Mayaki kenan, wanda yanzu haka abokinsa ya bayyana abin da ya sani na irin larurar ta same shi, wanda kuma da ita ne Allah ya kaddara kuma ya karɓi rayuwarsa. Matashin malami kenan Abdullatif Mayaki, wanda da yawa al'umma suka nuna alhinin rashin sa ɗaya rasu a ƙarshen makon nan da muka yi bankwana da shi. Matashin malamin wanda ake kira da Mufti Yaks ya shahara ne wajen kwaikwayon ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci a duniya, wato Mufti Menk, wanda yake kwaikwayon shiga irin tasa da kuma wa'azantarwa da tsarin gabatar da wa'azin da yake ci gaba da kwaikwayar wancan malami. Inda har ta kai gabar da sun haɗu da wannan malami ba sau ɗaya ba, kamar yadda idon ku yake gane muku. Wanda kuma al'umma da dama ke nuna farin ciki da jin daɗinsu na yadda yake kwaikwayon wancan malami, yadda yake gabatar da wa'azantarwarsa.
Don't lose hope in the mercy of Allah. Yes, that is another thing that is very important. Sometimes when you sin and sin and sin, you begin to think you've sinned so much that Allah won't forgive you. You've sinned so much that you don't deserve the mercy of Allah. You've sinned so much that you don't deserve to be in the masjid. You've sinned so much that when you pray to Allah, He won't answer you. It's not like that.
Matashi Mufti Yaks kenan, kamar yadda kuka ji kaɗan daga irin yadda yake gudanar da wa'azinsa kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Ina ƙarshen makon nan da muka yi bankwana da shi, aka bayyana rasuwarsa. Guda daga cikin manyan mutane a duniya, ciki har da wannan malami Mufti Menk, ya wallafa a shafinsa tare da addu'ar Allah ya ji kan wannan matashin malami. Inda kuma da yammacin jiya Litinin ne, 3 ga watan 6 na shekarar 2024, abokin wannan marigayin matashi ya fito yake bayyana kaɗan daga cikin irin halayyar wancan matashi da kyakkyawar mu'amalarsa iya zamantakewarsu da shi. Inda kuma a nan ne ya faɗi irin larurar da ta damu wancan matashi kafin rasuwarsa, wanda ya bayani dalla-dalla.
Gashi nan bidiyon na ijiye muku, kuna ganin sa. A tare da shi akwai Sheikh Junaid. To wannan shine bidiyon sa na ƙarshe, kuma wannan shine hotonsa na ƙarshe wanda daga shi bai sake yi ya ɗora a social media ba. Wanda a lokacin sai yake cewa Sheikh Junaid kafarsa tana ciwo. Dan haka bayan sun gama sallar Idi a masallacin Idi a nan Cairo, sai suka garzaya suka tafi gida. To da suka tafi gida, a nan dai Brother Junaid ya yi iya bakin ƙoƙari wajen ganin ya bashi abinci, ya ci abinci, ya bashi dai abin da ke buƙata, sai ya kwanta. To wannan shine dalilin kwanciyarsa. Wanda a nan a shi abin da yake damunsa shine appendix. Lokacin da muke nan Kano makaranta a zaune, ba shi da ciwo irin murɗawa ciki, bai da ciwo irin ciwon ciki. Wanda har wata rana muka je teaching hospital na Aminu Kano wajen wani babban likita consultant, wanda tafiya ta taɓa haɗa su daga Abuja zuwa Kano a jirgi. Ya gan shi suka tattauna, wani babban likita ne mutumin kirki, ana ce masa ina ko Dr. Iya, amma likitan da ya shafi harkar fitsari ne. Shi ne sai yake gaya masa damuwarsa haka. A nan dai lokacin da muka je ranar wata Juma'a da yamma, har muka gama abin muka fito, ba dai a cimma matsaya ba, muna za mu koma, za mu koma, Allah Ubangiji bai nufa ba. To daga abu kaɗan, cutarsa babba ita ce zai ce ma kan ciki na ya ɓaci, ciki na yana ciwo. To shi da kansa sai yake tunanin ulcer ce, saboda in ya sha maganin ulcer sai ya ji relief. Ashe ba ulcer ba ce ba, ashe appendix ne. Kuma na gaya muku yana da haƙuri ne, yana da riƙe abu a ransa. Daga abin ya motso, iya shan maganin ulcer sai ya kwanta. To da wannan ciwon ya tafi Misra. To da ya je Misra, to shine ranar sallah abin ya tashi. To da ya tashi, da ya kwanta, ana zuwa ana auna, sai aka ga appendix ɗin har ya fashe. Wannan shine sanadiyar rasuwarsa. Allah Ubangiji ya masa rahama. Lokacin da ya wannan bidiyon na ƙarshe, yake cewa Malam Junaidu, kamar yadda Malam Junaidu yake ban labari, yake cewa shi da kansa yake ce mana na so ne magana amma bana jin magana a lokacin, bana jin yi magana a lokacin da yi wannan bidiyon. Abun mamaki ne ga kai kanka wanda kake bibiyarsa, sallah ta zo ta wuce bai yi muku bidiyo na barka da sallah ba. To wannan shine dalili. To tun daga lokacin da ya kwanta bawan Allah har lokacin da Allah ya masa cikawa, bai samu ya ƙara wata magana wacce ya ɗora ta a social media sabuwa ba. Allah Ubangiji ya masa rahama. Allah Ubangiji ya sa ya huta. Ya Allah, muna roƙonka, kurakuran da ya, Allah Ubangiji ka yafe masa.
Zuwa yanzu dai al'umma na ci gaba da nuna alhini da kuma fatan Allah ya ji kansa da rahama, da yi masa mabambantan addu'o'i da fatan alkhairi. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.